'Yan uwa, kamar da kuke gani, wannan shine littafin da zamu saka, wanda zamu yi karatunsa ta hanyar group na WhatsApp, ma'ana online, wanda Alfasaha Institute Online ta tsara. A taƙaice sunan littafin shine Nurul Bayan li Ta'limil Qira'ati wa Tartilil Qur'an, ma'ana haske mabayyani dan ya koyar da kai karanta rubutun Larabci da kuma yin tartilin tajwidin karatun Qur'ani. Wanda zamu iya cewa a kusa-kusan nan babu littafi takaitacce, littafi wanda ya tsaru. Kuna ganin cikin littafin yake, ya fara littafin ne tun daga alifin ba'un, ya zo haɗa baƙaƙe, ya zo ɓangaren wasullansu, ya zo ɓangaren yadda haruffa ke zawa a farkon kalima, ya zo haɗawa kaɗan-kaɗan, ya zo yana zuwa har ya koyar da kai yanda kai da kanka ma in ka buɗe Ƙur'ani za ka iya karantawa. Duk mai son idan ya buɗe Ƙur'ani da kansa ya ga ya iya tada baƙi, idan an gwada masa rubutun Larabci zai iya karantawa, to shine ya zo ya yi wannan karatu na littafin Nurul Bayan, wanda littafi ne wanda ƙwarai da gaske in dai ka yi karatun shi ko in dai ka iya shi ko, ina mai tabbatar maka za ku ko iya karanta rubutun Larabci, za ku iya tada karatun Ƙur'ani da kanka ba tare da ainihin kana shan wahala ba. Dan da yawa daga cikin musulmi tada baƙin Larabcin nan shine ke ba su wahala. To wallahi Nurul Bayan mafita ne gare ka, Nurul Bayan mafita ne gare ki, Nurul Bayan mafita ne ga mu gabaki ɗaya. Duk iya larabcin ka in baka yi Nurul Bayan, mu a wajenmu da sauranka ka zo ka yi, zaka sha mamaki. Wannan yasa Alfasa ya ce wallahi sa tsarin karatun wannan littafi, wanda za a yi littafin ne karatunsa daga wannan bango har zuwa wannan bango, ma'ana za a sauke littafin ta hanyar group na WhatsApp, ma'ana online. In su ci Alfasaha ta tsara karatunsa ne za a yi shi tun daga farko har ƙarshe. Ina fata an gane, a cikin group ta WhatsApp ta hanyar Videika da sauran application wanda malamai za su yi amfani da shi don a ga an koyar da kai Nuru Bayan ta hanyar wayarka, kana kwance a gidanka ba tare sai ka tafi makaranta ba. Dan da yawa daga cikin musulmi ba su da samun damar da su tafi makaranta su ɗauki wannan karatu. To wannan ƙwarai da gaske dama ce ta musamman wata zo har gida, wadda za ka sauke littafin Nuru Bayan ta hanyar group na WhatsApp. Bisa ga haka, bayan an sauke littafin, insha Allah za mu ba da certificate ko shahada wadda take nuna kai karatunsa ƙarƙashin Institute Alfasaha, in Allah subhanahu wataala ya kaddara hakan ta faru. Da haka mun kayyade adadin ɗaliban da muke buƙata. Kana samun wannan bidiyo ɗin, idan kana buƙatar ka samu ƙarin bayani ko ka shiga cikin wannan group wani za a karatun littafin Nurul Bayan dan kai ya tada rubutun Larabci da kuma iya karanta Qur'ani da kanka, shine mun raba lambobi da wakilai a ƙasashen mu kamar haka. Wanda suke ƙasar Niger ko wanda suke Libya za su iya taɓa wannan lamba ta Nijar. Kana Libya ko kana ƙasar Nijar, wannan lamba ta Nijar za ka taɓo, za a maka ƙarin bayani sai a saka ka. Wanda kuma suke ƙasar Najeriya da Saudiya, su mun ware lamba, shine wanga lamba ta Najeriya. 'Yan Saudiya da an abin da ya shafi Najeriya, ga lamba ta Malam Ashir, lamba ta Najeriya, ka taɓo shi zai maka ƙarin bayani. Wanda suke ga wani Abidjan, Cote d'Ivoire da sauransu, sai su taɓo ga lamba ita kuma ta Cote d'Ivoire ce, ta Abidjan ce, ta wani wakilinmu da yake can. Wanda suke Gabon da Cameroon, wanda su ko ban waɗi wakilansu ba, to za su iya taɓo ni a wani lamba tawa ta WhatsApp ta Niger. In Allah ya musu ƙarin bayani, ya samu shiga cikin wannan group. Za mu fara karatun wannan satin mai zuwa, wanga satin. Daga kana samu wannan bidiyo tun kafin adadin ɗaliban ya cika, ka yi gaggawa ka taɓo ɗaya daga cikin wannan wakilan namu ya maka ƙarin bayani. In ka taɓa wannan kaga bai maka bayani ba, ko taɓa ɗayan, dan ayyuka suna yi yawa, sai ka taɓa wannan ya kasa daga, amma kana taɓa wani zai maka bayani, sai ka samu ka shiga da gaggawa tun kafin mu rufe insha Allah. Wannan bidiyo muna roƙonka da kai ƙoƙari ka tura mana shi akalla ko da group uku ce, ko da WhatsApp uku ne, ko wasu Facebook ne, ko TikTok ne, kai ƙoƙari ka yaɗa mana shi dan kai baka samu ladan insha Allah. Assalamu alaikum.